Daga nan sashen Hausa na BBC muke kawo muku wannan jana'iza kai tsaye ta wasu 'yan jihar Kano waɗanda suka rasu akan hanyarsu ta zuwa Kaduna, inda suka yi hatsarin a hanyar Zaria, wanda kuma tun ƙarfe 8:30 aka gabatar da jana'izar waɗannan bayan Allah. Sannan kuma kamar da kuke gani, gabaki ɗaya wannan makabarta a cike take, inda al'umma suka zo domin ganin cewa sun halarci wannan jana'iza tasu. Kuma ana gudanar da wannan jana'izar ne a makabartar Gwale ta 'yan Hais, wanda kuma dukkanin su a nan za a binne su. Kuma gashi nan kamar da kuke iya gani, mutane suna ta nuna kamar akwai alhini a fuskar su. Sannan kuma gashi nan ana rufe waɗanda aka binne a halin yanzu. Kuna tare da Khalifa Shehu Dokaji, wanda kuma za mu ci gaba da kawo muku irin abubuwan da suke faruwa a wannan makabarta, da kuma kowa yake faɗar irin albarkacin bakinsa dangane da ɗabi'a da halayyar waɗannan bayan Allah, da kuma yadda wasu suke maganganu na ganin su na ƙarshe da su.
Tashi, ka tashi.
To yanzu gashi nan za a sake binne wani daga cikin wannan hatsari, wanda kuma gaba ɗayan su haka a jere ake binne su. Kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC muke ga muku yadda ake wannan jana'iza ta waɗannan yara da Allah ya yi musu rasuwa. Wannan fasa tukwane ake yi wacce za a saka kabari na waɗanda suka rasu a jiya akan hatsari da suka yi na ranar Asabar ko ranar Asabar akan hanyar su ta ko akan hanyar Kaduna Zaria zuwa Kano.
Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum.
Ɗauko su da za a sa shi. Nan ana ƙoƙari ne na ɗauko gawar wannan bawan Allah da za a sa shi a cikin kabarinsa.
Bismillah.
To mutum takwas ake sa ran binnewa, amma yanzu an kai ga binne kusan mutum biyar. Wanda kuma akwai 'yan uwa da abokan arzikinsu da suke tattare da ko suke wannan waje.
Ku ɗan yi baya do Allah, ɗan yi baya do Allah, ayi malam mai ɗauke ɗauke ya isa.
Kai tsaye daga nan sashen Hausa.
Saboda cunkushewar ba ya da wani amfani, ka buɗa a samu wurin da ake da buƙata. Ba matsala. Canza wajen.
Habibu, ga wannan abu.
Kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC muke kawo muku yadda ake jana'iza ko ake binne wannan matasa da suka samu hatsari akan hanyar Zaria zuwa Kano, wanda kuma gashi an binne na mutum na biyar, wanda kuma za a je na shida, wanda kuma su takwas ake ko za a yi wa jana'iza ko za a binne a nan wannan makabarta ta Gwale 'Yan Hayes da ke cikin ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano.
Nan yana da matsala ku yi labaran ga wata ƙasar can a baya. Alhaji, wayan nan ta gaban aljihun ka ɗauke ta, za ta faɗa.
Duka nake duba.
Akwai wata a can mana. A wajen wa? A nan ba ya dai. Za a ganta. Za a haka ba za a
Mutum na shida kenan.
Wanda aka binne a wannan makabarta.
Kai da gan shi. To wallahi ban sani. Wai gawan ba san kowa ya wallahi. Wannan dai na shi da Alaji. Wancan Halifa. Halifa da Zaki. Shi ne da biyun can. Wannan kuma ukun nan. Wannan kuma ɗan Alaji. Wannan inuwa
Kafin a ɗauko sai a auna a gyara.
Ganin su kula. Eh, su biyu ne a gida suka rasu. Shi ne masu yin waya wancan.
Duba a gani. Za ka leƙa. A dinga haƙuri. Za ka leƙa. Ba komai. Allah haka ya hukunta mana. Zara ka ga wani al'amari.
Eh? Kai. Inna lillahi wa inna
Kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC muke kawo muku wannan jana'iza ta wasu matasa 'yan jihar Kano da suka sami Allah musu suka sami hatsari a hanyarsu ta Zaria zuwa Kano lokacin da suka yi hanyarsu ta zuwa wata tafiya, wanda kuma a yanzu nan makabartar Gwale 'yan Hayes da ke karamar hukumar Gwale a Kanon Najeriya aka binne mutum a shida. Yanzu za a binne mutum na bakwai, wanda kuma su takwas ake sa ran binnewa a wannan makabarta, wanda kuma muna fatan Allah ya ji kansu ya kuma gafarta musu. To gashi nan dai kamar da kuke gani ana ta ciki ciki ne na binne, na sa musu tukwane da kuma liƙe wannan tukunya da aka saka musu a kan kabarinsu. Kuma wannan makabarta akwai dubbin mutane da suka shigo ko suka rako waɗannan gawawwaki, wanda kuma da damansu akwai alhini tare kuma da bayyana irin halayyar waɗannan matasa da yadda kuma mutane kuma da wani wannan mutuwa ta ja hankula a ciki da wajen jihar Kano, musamman ganin dukkan waɗanda suka rasu matasa ne a cikin bawo, wanda kuma al'umma da dama ke ta tofa albarkacin bakin su kuma da musu fatan alkhairi. Daga nan sashen Hausa na BBC muke kawo muku wannan kai tsaye.
Na'am, Sadat.
Yawwa.
Allah fara zuba kabarurrukan nan ƙasa. Ina tebur, a ba mu tebur.
A dan matsa.
Ina tebur?
Fara a rage.
A ba mu tebur.
A fara a rage.
A ba mu tebur.
Eh, yayi kyau. Akwai tebura a rage.
Ina tebura?
Yawwa, ba dan ba mu wannan.
Akwai tebura.
Dan ba mu wannan. Kaga ta nan zaka zubo. Dan nan ba.
Bari mu yi
Dan baya zaka yi yau mu yi dan yi baya.
Yalla bai. Step by step.
Allah dan yi haƙuri dan Allah.
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai.
Zuba a hankula. Sai mun yi ba.
To yanzu gashi nan an fara zuba wannan kabarurruka nasu ƙasa wanda ake bayan an kammala yi musu jana'iza.
A yi a hankali, a yi a hankali.
To yanzu an kammala
Mu ƙara ɗan baya da Allah.
saka shi a ciki wanda yake
Ba ɗauke shi. To shi ma yanzu a shigo da shi ai.
Waye ya wuce gyara da hannu, dole wani sai yana tashi. Kawo kawo wannan da Suleiman, karɓi teburin. Ba a zuba, a hankula ake zamawa. A hankula ake zuba. Wani ya tsaya a tsakiya ya raba kafa. Wani sai ya raba kafa yana gyarawa. Dan gyara sosai, ai sai ka fita daga wajen. Saboda ƙasar Suleiman, tafi a hankali duka ka dinga kwashe ƙasar duk inda ka tafi ka tafi kenan.
Kaga nan ma raba shi.
A ka ɗana ma. Kawo nan, sai wannan. Ba wani ya ɗana, ai haka ake yi, ba komai. Nan kuma gama zuba nan gaban sa ko ta isa?
A magana zan da shi. Ma'aikacin BBC ne, inda hali za mu yi magana da kai.
To.
To yadda to zan so in ji to zan so in ji ya sunanka.
Sunana Suleiman Muhammad. Sunana Suleiman Muhammad.
To akwai naka wanda ya rasu a wannan waje?
Eh, akwai abokanai na, akwai ƙannena da dama.
Kamar me za ka ce game da halayyarsu?
Hatsarinsu da mu ce Allah ya kyautata ƙarshen su. Allah ya sa sun huta, Allah ya sa sun yi shahada.
To a cikin sako wanda yake da aure?
Eh, akwai mai aure har da ɗa.
To ɗa guda ɗaya ko
Eh, ɗa guda ɗaya.
To menene fatan ka?
Fata na Allah ya sa a sa su da gidan, Allah ya sa da su manzon Allah.
Allah ya
Allah ya karɓi shahadarsu. Allah ya sa sun huta.
Amin, Allah ya gafarta.
Kyautata namu zuwa. Allah ya kyautata namu zuwa.
Na gode. To kai fa zan so in ji a sunanka.
Sunana Yusuf Aminu Yara daga Gidan Ƙaya.
To kai ma akwai naka a ciki da ya rasu?
Eh, da abokan mu dai da abokan arziki wanda ya rasu a cikin su gaba ɗayan su.
To ya kuka ji da rasuwar tasu?
Gaskiya ni ban da irin, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Gaba
To shi ne gani na ƙarshe da kaiwa ɗaya daga cikinsu?
Gaskiya mun ɗan kwana biyu tun dai kafin su tafi rabon da ma da su.
To ga wani shi ma da yake da yan uwa, zan so in ji a sunanka.
Sunana Ali.
To kai me dangantakarka da su?
Duk ƙannena ne, ɗaurin auren amininmu ne, abokinmu.
To shi ne gani na ƙarshe da kai masa kafin samun labarin rasuwarsu?
To mu ba labari muka samu ba, komi a gaban mu akai.
To me ya faru?
Mota da Allah da ya kawo ajali, ba mu da hanyar ƙwacewa, ba mu da wata hanya da za mu hana komi faruwa. Suna gabanmu, Allah ya kawo ƙaddara haka.
To bayan da abin ya faru akwai wanda kun yunkurin zuwa asibiti?
Mun je asibitin da ke gaban Zaria, asibitin Shika. A nan ne muka samu wasu daga ciki da aka mai da su asibiti domin a duba su cikin gaggawa. Wasu suka ƙarasa a hanya, wasu kuma sai da muka je asibiti. Wasu kuma suna can ma yanzu haka mun baro su da raunuka da yawa, sai dai mu yi musu fatan Allah ya warkar da su lafiya. Allah ya sa bakin wahala kenan. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya karɓi nasu zuwa. Allah ya kyautata namu zuwa mu ma. Allah ya sa bakin wahala kenan.
To yadda mutane suke ta bayyana ra'ayoyinsu kenan dangane da mutuwar waɗannan matasa da suka rasu a jiya akan hanyarsu ta Zaria zuwa Kano. Da kai tsaye kenan daga nan sashen Hausa na BBC muke tattaunawa da mutane ko al'umma waɗanda suke 'yan uwa ko makusantan waɗannan mamata da suka rasu wanda aka kammala binne su a wannan makabarta ta Gwale 'yan Hayes da ke karamar hukumar Gwale a jihar Kano, Najeriya. To ga su dai mutane da dama suna ci gaba da nuna bayan alhininsu dangane da wannan rasuwa. To zan so in ji malam, kai fa ya sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulhadi Bello.
To kai akwai dan uwanka a ciki?
Ni dai mun yi zaman arziki ne da su a cikin anguwa lokacin ina nan anguwan kafin in bar nan area.
To ya me za ka bayyana halayyarsu?
Hakika gaskiya mutanen kirki ne 100% kuma tabbas mun yi rashi wanda ba za mu iya misalta su ba. Sai dai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kyautata kwanciyar su, Allah ya sa su zo a sa'a, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta musu. Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi da muke.
To ga wani ga ya Sadat da ya kamar da na ji wasu suna faɗa. Zan so in ji akwai naka da ya rasu ne?
Eh, to ai gaba ɗaya ƙanne ne gaba ɗaya tare muke da su.
To ko shi ne lokacin ƙarshe da ka gansu?
Eh, Kamar washe garin da za a tafi ɗaurin aure, saboda ɗaurin auren da ni ma za a je, sai a washe garin da za a tafi ne ba na san ba zan je ba.
To ya kaji sanda ka samu labarin rasuwarsu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya gafarta musu.
To duk 'yan gida ɗaya ne ko kuwa kowa daban?
Gida ɗaya mutum biyu, sai kuma daban-daban.
To su guda biyun ƙannen ka ne?
Sai kuma eh?
Su biyun da suka rasu su ne 'yan gidanku?
A'a, duk ƙannena ne, ba ɗan gidanmu. Saboda unguwarmu ɗaya, akwai Inuwa, akwai Nazifi, akwai Murtala, akwai ɗan Alaji, akwai Alifa, da sai Abba, sai kuma guda ɗaya ma yana hanya an ture shi.
Kamar ya sunayensu? Shi bai rasu ba ko?
Shi ya rasu yana hanya, shi uku suna asibiti yanzu a kwance.
To Allah ya gafarta.
Amin ya Allah, amin, amin.
To kai fa zan son ji a sunan
Yawa, sunana Abdurrahman Jafar Ɗorayi.
Kai ma akwai naka da ya rasu?
A'a, ba na gaya mun jana'izar ne tun jiya, hisa na zo nake ce to bara in zo cikin wannan jana'izar. Ubangiji Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya yafe musu. Allah sa sun ji a sa'a.
To kai tsaye kenan daga nan sashen Hausa na BBC na yadda al'umma suke ta bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan rasuwa. Kuma kamar yadda masu kallon mu kai tsaye muka saida muku cewa akwai mutane ɗimbin al'umma da suka yi cikakwari wajen zuwa wannan jana'iza, kawo zuwa kasu makabarta don a binne su, wanda kuma duk inda ka duba hagu da dama wannan makabarta ta cika daga ɓangaren da ake wannan abubuwa da suke dangane da zuwa wajen binne waɗannan bayan Allah. Da fatan Ubangiji Allah ya gafarta musu ya sa kuma sun huta. Kamar yadda kuka ji daga wasu, akwai mutum uku da suke kwance a asibiti daga cikin adadinsu na mutum 18 da ba su kai ga rasuwa ba. Sannan akwai gawa guda ɗaya wacce ba a ƙaraso da ita ba, wadda tana kan hanya ana jiran isowarta, sannan kuma a yi masa sutura, sannan a je a kawo shi shi ma a binne shi. To saboda tunda an kammala wannan jana'iza, na ga za mu yi sallama da masu sauraro, wanda ni Khalifa Shehu Dokaji daga nan Kano ni na halarci wannan jana'iza, na madadin kuma Aliyu Tanko babban editan mu da kuma Umar Rayan wanda yake kula da shafukanmu na sada zumunta, nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.